أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna Lahadi, muna 14 ga watan Jumada Sani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina tana 1446, wanda shine daidai da 15 ga watan 12, 2024 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa akwai gagarumar lakca wacce za a gabatar a wannan masallaci mai tarin albarka. Lakcar takenta shine ba za mu yadda da zagin Allah da muke bautatawa ba. Allah subhanahu wata'ala shine abun bautarmu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu da manufa don mu bautata masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. To abinda muke bautatawa, sai ka samu wasu sukan faɗi wasu maganganu wanda zagi ne ga Allah subhanahu wata'ala, wanda idan aka ce zagin Allah baya nufin kawai ka kunduma ashar kamar yadda mu Hausawa muka san ashar ba. A'a, jingina wa Allah wani abu da bai dace da shi ba zagi ne ga Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yace takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, sai ce an da'aw lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Kaga jingina wa Allah da zagi ne ga Allah. Ballantana wasu aƙidu da suka saɗaɗo, wanda ko a baya ma babu irin waɗannan aƙidin, yanzu ne aƙidin suka shigo, wanda a baya ire-iren mutanen da aka gansu da wannan aƙidin kashe su ake yi a tarihi. To amma yanzu aƙidin sun saɗaɗo cikin musulmi, kuma wasu musulmin suna da a wasu wai da sunan musulunci. A ga wani a ce wani Allah ne, a ga wani a ce kaza Allah ne, ko kuma a ce komai Allah ne. Kaga a tarihi ba za ka samu irin waɗannan ba sai waɗanda suka taɓa yi a da, wanda kuma a ƙarshe kashe su aka yi. To wannan aƙidin suna saɗaɗowa, wanda idan muka koma za mu ga malamai da dama sun yi maganganu akan me ake nufi da zagin Allah, sun yi magana akan zagin Allah. Imam Ibn Abdulbar a cikin Al-Istizkar, idan muka duba mujalladi na 2 shafi na 150, ijma'i ya kawo na malamai, ya ce duk wanda ya zagi Allah kashe shi za a yi, kuma kafiri ne, zindiki ne, duk wanda ya zagi Allah. Ya ce kai koda wanda ya zagi Allah nan yana da'awar duk abin da yake da'awa da shi na musulunci, saboda haka kashe shi za a yi. To ba zan ja mu da surutu ba, saboda akwai manya-manyan malamanmu waɗanda muke tare da su. Na farko akwai Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph, wanda gashi Ya riga ya ɗare kujera ya zauna, zai gabatar mana da lakca akan wannan. Sannan akwai manya-manyan malamai waɗanda muke tare da su, akwai Addaktor Abdulkadir Kazaure, akwai waɗanda ma suke hanya, kuma bayan su akwai manya-manyan malamai waɗanda suka zo, akwai su Sheikh Adam Abdallah, akwai su Sheikh Anas, akwai su Sheikh Salis Almisri, duk dai ga su nan da sauransu waɗanda gashi nan sun halarta. Akwai babban malaminmu Sheikh Ali Yunus, yana nan yana dirka ko akwai dai malamai da dama. Kun san ku Ahlus sunna, Allah ya muku albarka ta malamai, ko ta ina malamai ne. Saboda haka yasa idan aka zo za a gabatar da lakca sai ka rasa ma ta ina za ka fara, amma dai abin da aka samu a yi haƙuri da shi. Shi yasa za mu ba da lokacin kaɗan-kaɗan. Malam Lawan insha Allah zai mana minti 25 zuwa 30 cikin abubuwan da zai gabatar insha Allah. Allah ya sa mu dace. Malam fa tafaddal mashkura, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haduwar mu a wannan maraice na Lahadi 14 ga watan Jumada Athaniya, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke ƙofar Gadon Kaya a cikin birnin Kano. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun haɗu don sauke nauyi daga cikin nauyaye-nauyaye da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana a matsayinmu na ɗaliban ilimi dangane da abin da ya shafi haƙƙi na addinin musulunci, kuma haƙƙi mafi girman haƙƙoƙi wanda shine haƙƙin Ubangiji Subhanahu wata'ala dangane da abin da ya shafi tauhidi da aƙidar musulunci. Kamar yadda ɗan uwa Malam Kaki su ya faɗa, taken laccan mu ita ce ba za mu yadda da zagin Allah abin bautar mu ba. Wannan lacca mai da martani ce dangane da abin da ɗaya daga cikin ‘ya'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman ɓangaren Faira, Alhaji Mansur ɗan gidan Alhaji Ibrahim Inyas, wanda ya je ƙasar Chadi, cikin abin da ya faru ya faru aka yi masa tambaya kan cewa idan mutum ya ce shi Allah ne, ya yi daidai ko ya yi kuskure? Ma'ana aƙidar hululiya, aƙidar ittihadiyya, aƙidar fana'i, aƙidar wahdatul wujud. Da Da ya tashi ba da amsa sai ya ce ya yi daidai, bai yi kuskure ba. Kuma a cikin sabo tumaki ɓallo jakai da ya yi, sai ya karanto wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma wai dan ya ta goyi bayansa akan wannan katobara da ya, wal iyazu billah. To haƙiƙa mutanen Chadi, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi abin da ya kamata, musamman a matsayinsu na malamai, a matsayinsu na masu faɗakar da al'umma. Abin da zai baka mamaki, har da waɗanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne a cikinsu. Da haka suka tashi suka haɗa kai baki ɗaya, suka barranta daga wannan baraɓaɓiyar magana, mugunyar zance, kan cewa wannan abin da ya aikata ba daidai ba ne, kuma ba da yawunsu ba, kuma ba musulunci ba ne. Sakamakon haka ma har suka ba wa hukuma shawara, kuma hukuma ta yadda ta zartar kan cewa daga yanzu a ƙasar Chadi ba za a sake yadda wani baƙon malami ya zo ya gabatar da wa'azi kai tsaye ga mutane ba, sai da sharuɗa. Yana daga cikin sharuɗan, sai ita wannan lajina ta malamai ta yadda ta gamsu da shi, to sannan za a yi masa izini da ya je ya gabatar da wa'azi ga al'umma. Ba don komai ba sai don tsare addinin mutane, sai don tsare imanin mutane, sai don tsare aƙidar musulunci, kuma sai don uwa uba ba da kariya ga Ubangiji mai girma da buwaya. To wannan shine abin da ya zama wajibi ga dukkanin wani mai imani yayi, musamman wanda yake amsa suna na ɗalibin ilimi ko kuma malami. Abin mamaki, na yi magana da wani shehun ɗariƙa a garin Kano, yanzu maganar da nai da shi tana cikin wayata. Lokacin da abin ya zo min a waya na gani, sai na tura masa. Amsar da ya bani sai ya ce, wallahi malam, mu ma haka ya kamata mu yi. To amma abin da zai baka mamaki, faktalafal ahzabu min baini. Daga baya wasu daga cikin 'yan ɗariƙa sun fito suna cewa ai wannan abin da aka yi daidai ne, ai kaza, ai kaza. Na samu labari kuma na gani ta social media cewa lajinar shura ta ɗariƙar Tijjaniya su ma sun yi rubutun takarda game da haka, duk da ban ga takardar ba. To amma dai na ga wani daga cikin la'alla jikoki ne na gidan wani shehi daga cikin shehunan garin nan ya fito yana cewa abin da wannan lajina suka yi ba daidai ba ne, shi ya san su wane ma ba za su yi ba. To ala ayyati hal, idan sun yi Allah ya gani, in ba su yi ba Allah ya sani. Wajibi ne akan dukkaninmu, kamar yadda na faɗa, irin abin da mutanen Chad suka yi, kowa ma ya yi shi in yana da ikon ya yi. Aƙalla ya fito ya ce ba ni ba wannan gurɓatacciyar aƙida, ƙazamar magana, ya nuna wa Allah kishi kuma ya barranta. Wannan shine mafi ƙarancin abin da mutum zai yi don ya kuɓutar da kansa daga tuhumar Ubangiji subhanahu wata'ala. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito take ba da labari. Ta ce babu wani lokaci da za a ba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zaɓi akan abubuwa guda biyu face sai ya zaɓi mafi sauƙi daga cikinsu. Matuƙar wannan mafi sauƙin ba saɓon Allah ba ne. Aisha ta ci gaba da zano halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai ta zo inda take cewa wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi fi shay'in qattu. Annabi ba a taɓa taɓa shi ba shi a kankin kansa ya ɗau makami ya rama ko ya buɗe baki ya tanka. Wannan baya daga cikin ɗabi'unsa in shi aka taɓa. Sai ta ce illa an tunta haka hurmatullah fayantaqimu biha lillah. Idan kana so kaga fushin Annabi da ba sani ba sabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a taba Allah. Daka yana daga cikin abin da Annabi ya koyar, abin da sunna ta koyar, shine duk lokacin da aka taba Allah to musulmi na ƙwarai baya shiru. Ga misalai da yawa daga haka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wata unguwa, sai ya tarar da wani daga cikin mutanen unguwar zai musu wa'azi ko faɗakarwa. Wannan mai wa'azi ko mai faɗakarwa sai yayi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu har zuwa ƙarshe. Sai ya zo inda yake cewa may yuti'illaha wa rasulahu faqad rashada wa may ya'sihima, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah to ya shirya, wanda kuma ya saba musu sai ya hada da Allah da ma'aiki alamiri. A madadin ya ce wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla, sai ya ce wa may ya'sihima, ya dunkule su a lamiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa baƙo ne a wajen, tare da cewa wa'azi ake yi, amma annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya maza ya miƙe ya ce da shi bi isa khatibul qaumi anta, Allah wadaran mai wa'azi cikin mutane kai ɗin nan. Saboda me? Saboda an taɓa janibin Allah. Ku kalli fa abin da ya ce, ba ca yayi annabi Allah ba ne, haɗa annabi da Allah ya kawai alamiri, amma saboda Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare wannan hanya wacce za ta iya kaiwa zuwa ga a mai da annabi Allah, sai manzo Allah ya gaya masa wannan magana dan tsawatarwa, dan faɗakarwa. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari. Misali na biyu, wata rana wani mutum ya zo ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Sai annabi ya ce aja'altani lillahi niddan, kul ma sha Allahu faqat. Kishiya zaka sa ni ga Allah? Kul, kar ka sake, kawai ka ce Allah ya so shi kadai. Misali na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan Rubayya bintu Mu'awwidh, hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari. Gida ne ake shagali na biki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara, domin ita wacce ake bikin nata tana daga cikin sahabbai mata ƴan gwagwarmaya wanda suke taya Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awa. To lokacin da Annabi ya je, mai waƙar gidan biki, ɗaya daga cikin mata, tana tsaka da yin waƙarta. Da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo sai ta ce wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi. Bikinmu ya yi armashi har ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wanda ya san abin da zai faru gobe. Nan ma tare da biki ake yi, ana cikin shagali, amma Annabi bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya tashi ya ce da'i haza, cire wannan baitin da kika faɗa, wa quli billazi kunti taqulina, ci gaba da faɗar abin da kike faɗa a da, wanda a ciki babu shirka, babu haɗa Allah da wani. La ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Ga hadisi cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Barra'u dan Azib na abin da ya faru a ranar yaƙin Uhudu. Kowa ya san irin wahalar da aka sha a yaƙin Uhudu. Bayan ƙura ta lafa, manzo Allah yana cikin jini, an fasa masa kai, an cire masa haƙori. Abu Sufyan Sakhar ibn Harbin ya ɗaga murya yayi kururuwa yayi shela, ya ce a fil qaumi Muhammad, a cikin jama'a akwai Muhammadu? Sai manzo Allah ya ce kar ku amsa, ku yi shiru. Yace a fil qaumi Ibnu Abi Quhafa, a cikin mutane akwai dan Abu Quhafa, yana nufin Abubakar. Manzo Allah ya ce kar ku amsa masa. A fil qaumi Ibnu al-Khattab, a cikin ku akwai Ibnu al-Khattab. Duk wannan kalmomin da ya faɗa sai da ya nanata su sau uku uku, amma annabi yana cewa da sahabbai kar ku amsa masa, ku yi shiru, ku yi shiru. Amma da Abu Sufyan ya juya taɓa Allah, ya ce u'ulu Hubal, u'ulu Hubal, yau gunkin Hubal ya ɗaukaka, gunkin Hubal ya ɗaukaka. Sai manzo Allah ya ce ku amsa masa. Sahabbai suka ce me za mu ce? Ya ce ku ce Allahu a'ala wa ajal. Tare da manzo Allah yana cikin jini fa. To sannan Abu Sufyan ya sake cewa lana Uzza wa la Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Manzo Allah ya ce ba za ku amsa masa ba, an taba Allah. Suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibincin lamarin mu, ku ba ku da majibincin lamari. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To in ilaqan matashiya daga waɗannan shimfiɗu da muka yi, za mu koma zuwa ga asalin inda gizon yake saƙa.
Shi wannan Alhaji Mansur, alaihi minallahi ma yastahiquhu, da ya karanto ayar Qur'ani kuma ya ce ita ce hujjarsa ta nuna cewa kowa ma Allah ne. Na farko, ita wannan aya tana cikin suratu Taha, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Duk ɗalibi wanda yake koda a matakin farko ne na karatu a tsangayar Qur'ani ya san suratu Taha sura ce Makkiya, ma'ana an saukar da ita a Makka kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, wanda kuma yana daga cikin mumayyizat na aswarul Makkiya, abubuwa da surorin Makka suka yi fice da shi akan surorin Madina shine bayanin aqida, bayanin tauhidi. Duk wata gwagwarmaya ta aƙida da tauhidi a cikin Alƙur'ani zaka samu a surorin Makka aka yi su. To amma abin da zai baka mamaki, wai da irin waɗannan surorin wai kuma ake so a kafa hujja a goyi da bayan shirka. Bayan su waɗannan surorin abu ne sananne a wajen koda ɗalibi ne na farin karatu cewa suna magana ne akan tauhidi, wanda kuma tauhidin nan shine kaɗaita Allah subhanahu wataala. To sannan a ƙarƙashin wannan aya abu guda biyu ne yayi harshe. Abu na farko shine, shin Allah yana magana ko Allah baya magana? Abu na biyu, shin Allah yana shiga jikin bayi ya zama da bawa da Allah an zama abu ɗaya? To waɗannan abubuwa guda biyu su ne inda gizon yake saƙa, wanda dukkanin musulmi bisa ga ijma'i shine Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kishiya, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma lallai Allah daban kuma bawa daban. Wannan abu ne wanda babu saɓani tsakanin dukkanin musulmi. In banda wannan gurɓatacciyar aƙida ta ma'abuta falsafa wanda ta saɗaɗo ta shigo cikin ɗariƙun sufaye, wanda kuma a yau suke yaɗa ta. Wannan littafi na farko da zan karanta mana sunansa Jawahirur Rasail, littafin Ibrahim Inyas ne. Da haka shi Alhaji Mansur da ya faɗi wannan maganar ba kawai shi ya ƙirƙire ta ya faɗa ba. Maganar akwai ta a gidansu kuma maganar mahaifinsa ce. Wannan shine adalci. Duk wani ɗan ɗariƙa da zai zo ya ce ba maganar su ba ce, to wannan ko dai jahili ko mai ɓoye gaskiya. In bai sani ba ya kamata ya ja bakinsa ya shiru. Har ɗan gwanda-gwanda ma wanda zai goyi da bayansa ya ce abin akwai, in ya so ko ma menene na hukunci ya sauka a kansa. Amma shi wanda zai ce maganar babu ita a ɗariƙa, to imma munafiki ne wa imma jahili ne.
Ba da lada.
Don haka wannan magana Shehu Ibrahim shi ya fara faɗarta a cikin littafin Jawahirur Rasail, shafi na 59 daidai, tun daga nan har zuwa shafi na 60. Ya ɗauko doguwar magana ce, amma saboda lokaci minti 30 ke gare ni zan tsaya akan mahallin shahi. Shehu Ibrahim yake cewa wallahu almutakallimu li Musa bilisani shajara. A ayar da Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, ya ce Allah ne yayi magana da Annabi Musa amma a harshen bishiya. Abin nufi Allah Maɗaukakin sarki ya shiga jikin bishiya. Yanzu maganar da aka ji ta innani ana Allahu bishiya ce ta faɗa ba Allah ba, amma Allah ne ya shiga jikinta. To wannan lakhbata ce a cikin tafsiri. Na farko tukuna maganar cewa bishiya ce ta faɗi innani ana Allahu, babu wani salaf daga cikin sahabbai ko tabi'ai da ya faɗi wannan magana. Duk da za mu faɗi inda ya samo ta, shi ma ba daga aljihunsa ya fito da ita ba. Za mu faɗi inda shi ma Shehu Ibrahim ya samu wannan magana. Da haka yake cewa in kana yaqdiru an yantuqa bi lisani shajarati, idan zai yiwu Allah ya yi magana da harshen bishiya, ma'ana ya shiga bishiya, taqulu bishiyar ta ce innani ana Allahu, ni ce Allah, fa huwa qadirun ala an yantuqa bi lisani adamiyyin innani ana Allah. To To ai kenan Allah ma zai iya magana da harshen ɗan adam ya ce shi ma Allah ne. Kaga kenan duk wani ɗan ɗariƙa ko ɗan haƙiƙa da yake cewa shi Allah ne, Shehu Ibrahim ya ce yin hakan ba laifi ba ne, zai yi hakan ta faru. Wannan ita ce aƙidar Ibn Arabi a cikin littafinsa Fususul Hikam, wanda ya ce Fir'auna ma da ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ne ya shiga jikinsa. Da haka ya ce Fir'auna ya yi imani, Annabi Musa ne bai gane ba. Shi Fir'auna yana da ilimin haƙiƙa, Musa kuma yana da ilimin shari'a. Wanda sanadiyar wannan maganar da Ibn Arabi ya faɗa a cikin Fususul Hikam, da yawan malaman musulunci suka ce ya kafirta, ya bar musulunci. Daga cikinsu akwai Ibn Daqiq al-Idi, akwai Ibn Khaldun, an gane ko, akwai Subuki, akwai Hafizul Iraqi, Zainuddin kenan, da malamai da yawa, har da Ibn Hajar al-Asqalani, duk suka ce wannan magana da Ibn Arabi ya faɗe ta a sanadiyar ta ya kafirta, domin ya yarda kenan da ta'addudul aliha, banda Allahn gaske akwai wani Allah, kuma ya ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki dangane da abin da ya faɗa game da sha'anin Fir'auna na cewa Fir'auna kafiri ne. Yanzu shi a wajensa Fir'auna musulmi ne mai imani, Annabi Musa ne ma bai sani ba, bai gane ba. Wanda a cikin wannan kalmar ƙarara akwai zagin Allah, akwai zagin annabawa, sannan kuma akwai warware abin da musulunci ya zo don ya tufta. To sau da dama sufaye sukan ce Ibn Taymiyya ya ce wai maganganunsu suna da kurɗa-kurɗa, don haka kada a rinka fassara musu, a rinka bari su su fassara. Abin da yasa na kawo wannan maganar, sai da yawa za ku ji suna faɗa Ibn Taymiyya ya ce, ya ce, ya ce. Kaga a nan matsa ce ta yi matsa, har yau sufi ya yadda da Ibn Taymiyya hujja ne. To yanzu da haka ne za mu hukunta shi da Ibn Taymiyya. Wannan littafin Majmu'ul Fatawa ne na Ibn Taymiyya. An gane ko? Mujalladi na 11 ne zuwa na 12. Juz'i na 11 zuwa na 12 a mujalladi ɗaya. To idan ka ɗauki juz'i na 12, shafi na 231, Maktabatu Safa, an gane ko? Aka ce wasu ila Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi rajulin qala inna Allaha lam yukallim Musa taklima. An tambayi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, aka ce mutumin da ya ce Allah bai magana da Annabi Musa kai tsaye ba, a'a bishiya ya shiga, ita kuma bishiyar sai ta magana da Annabi Musa a madadin Allah. Wa inna wa Musa alaihi salam sami'a min ash-shajara la min Allah. Maganar da Allah ya da Annabi Musa ya ce innani ana Allah, Annabi Musa ba daga Allah ya ji magana ba, daga bishiya ya ji. Wa inna Allah azza wa jalla lam yukallim Jibril, kuma Allah madaukakin sarki ma bai taba magana da mala'ika Jibril ba bil Qur'ani lokacin. Bal hadha dallun muftarin kadhibun bittifaqi salafil ummati wa a'immatiha. Yace bari wanda ya faɗi wannan maganar batacce ne, mai kirkirar ƙarya ne, maƙaryaci ne, da haɗuwar dukkan malaman magabata, sahabbai da tabi'ai da shugabanninsu. Bari ma ya ce bal huwa kafirun, wanda ya faɗi wannan maganar kafiri ne. Yajibu an yustataba, wajibi ne a nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa qutila, in ko bai tuba ba kashe shi ake yi. Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa idza qala, idan ya ce la ukadhibu bi lafzil qur'ani, ni ban ƙaryata lafazin qur'ani ba, wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah da ya ce wa kallama Allah Musa takalima, Allah ya magana da Annabi Musa magana kai tsaye. Sai ce bal uqirru bi anna hadha al-lafz haqqun, ya ce a'a na yadda da wannan magana da Allah ya faɗi ta gaskiya ne, lakin unfi ma'anahu wa haqiqatahu, sai dai ni ban yadda da haƙiƙanin abin ba, ban kuma yadda da ma'anarsa ba. Fa inna ha'ula'i humul jahamiyya. To idan wannan magana ya faɗa, to ya koma 100% aqidar jahamiyawa, allazina ittafaqa as-salaf wal a'immatu ala annahum min sharri ahli al-ahwa'i wal bid'ah, wanda dukkanin malaman magabata tun daga kan sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye musu sun haɗu akan cewa duk 'yan bid'a na aƙida ba mafi sharri sama da jahamiyawa.
Hatta akhrajahum kathirun min al-a'immati an as-sintain was-sab'ina firqa, har sai da da yawa daga cikin malaman magabata suka ce suna cikin wannan kaso 72 na al'umma da annabi ya ce za su shiga wuta. Jahamiyawa suna ciki. To sai Ibnu Taymiyya ya ɗauko tarihin abun, ya ce wa awwalu man qala hadhihi al-maqala fil islam kana yuqalu lahu al-Ja'd ibn Dirham. Farkon wanda ya fara faɗar wannan barababiyar magana cewa wai Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, a'a, bishiya ce ta yi magana a madadin Allah, ko Allah madaukakin sarki ne ya shiga bishiya, da haka bishiya ta yi magana. To ya ce farkon wanda ya faɗi wannan magana shine Ja'adu dan Dirhamu. Yace fa dhahha bihi Khalid ibn Abdullah al-Qasri yawm adha. Ɗaya daga cikin sarakunan zamaninsa wanda shine Khalid ibn Abdullah al-Qasri yanka shi yayi a ranar Idin babbar sallah. Fa innahu khataba an-nasa, domin shi gwamnan garin da ya zo yayi wa mutane huɗuba, fa qala fi khutbatihi, sai ya faɗa a cikin huɗubarsa ya ce dhahu ayyuhan nas, ku je ku yi layya ya ku mutane, taqabbala Allahu dahayakum, Allah ya karɓa muku layyaku, fa inni mudahhim bil Ja'd ibn Dirham, ni kan da Ja'd dan Dirham zan yi layya, innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahim khalila, domin shi ya riya cewa Allah bai riki Annabi Ibrahim ba daɗai ba, walam yukallim Musa taklima, kuma bai yi magana da Annabi Musa kai tsaye ba. Ta'ala Allahu amma yaquluhu al-Ja'd uluwan kabira, Ubangiji ya ɗaukaka gaburan abin da Ja'd yake faɗa ɗaukaka mabayyaniya. Thumma nazala, sai ya sauko daga kan mambari, fa zabahu, ya yanka shi. Abinda wannan yake nufi, magabata na ƙwarai, malamai da masu mulki, don tsare aƙidar musulunci, idan aka samu masu irin wannan aƙida yanka su ake yi. Ba shi kaɗai ba, akwai da yawa irinsu da aka yanka su. Hallaju duk yanka su aka yi a tarihi. Idan ka ce Ibn Taymiyya ne ya kawo wannan aƙidar, wannan abubuwan sun faru a tarihi tun ba a haifi Ibn Taymiyya ba, shi ma karatu yayi ya gani. Da haka haka tafarkin yake, wa inna hala bi sabilin muqim. Sai ce wa kana zalika fi zamanin tabi'in, wannan kuma ya faru ne tun a zamanin tabi'ai, wanda Ibn Taymiyya ya zo duniya ne a ƙarni na biyar. Tabi'ai kwa tun hijira bata kai shekara 100 ba aka samu tabi'ai. To kaga kenan tun kan a haifi Ibn Taymiyya da wajen shekara 400 aka yanka wannan mutumin, saboda ya ce me? Allah madaukakin sarki bai yi magana da Annabi Musa ba, bishiya ce ta yi magana a madadin Allah. An gane ko? Da haka tun a zamanin tabi'ai aka yanka shi. Ibn Taymiyya ce fa shakaru zalika, kuma tabi'ai suka goyi bayan wannan abin da aka yi. Wa akhadha hadhihi al-maqala anhu Jahm ibn Safwan, kuma bayan Ja'adu an yanka shi, akwai almajirinsa wanda ya riga ya guntsu mugunyar aqidar daga wajensa, shi ma sunansa Jahm dan Safwan. Shi kuma wa qatalahu bi Khurasana Salamatu ibn Ahwaz, shi kuma a Khurasana shi ma aka kashe shi. Saboda haka ake yi dan magance wannan mummunar aƙida ta cewa kowa Allah ko kuma Allah yana shiga jikin bayi. Sai ce wa ilaihi nusibat hadhihi al-maqala allati tusamma maqalatul jahmiyya. Shi wannan Jahmu dan Safwan, gare shi ne ma ake jingina mummunar aƙidar, har ake kiranta da suna maqalatul jahmiyya, cewa Allah bai magana da Annabi Musa ba, a'a bishiya ce ta yi a madadin Allah, Allah ya shiga jikin bishiya ko ya ara mata sautinta a sautinsa ta yi magana. Malaman aƙida suna kiran wannan magana da suna maqalatul jahmiyya, nisbatun ila Jaham ibn Safwan. Sai ce wa hiya nafyu sifatillahi, asalin aqidar ta samo tushe ne daga korewa Allah sifofi. Fa innahum yaquluna, domin su jami'awa suna cewa inna Allaha la yura fil akhirah, Allah in an je lahira ba za a gan shi ba, wala yukallimu ibadahu, Allah ba zai magana da bayinsa ba, wa annahu laysa lahu ilmun wala hayatun wala qudra wa nahwu dhalika, kuma Allah bai da ilimi, bai da rayuwa, bai da kudura da makamantan haka, min sifati, na daga sifofi. Wa yaquluna, har suna cewa alqur'anu makhluqun, Qur'ani abin halitta ne. To abin da malamai suka ce, wani zai iya ce maka ai shi Shehu Ibrahim bai ce Qur'ani abin halitta ba ne, bai faɗa ba da wannan lafazin da na faɗa, amma ya faɗa bi lisanil hali. Duk mutumin da ya ce bishiya ce ta yi magana a madadin Allah, ku fahimci wannan lissafin, abin da yake nufi cikin Ƙur'ani akwai maganganun da ba na Allah ba.
Domin in dai faɗin Allah innani ana Allah ba Allah ne ya faɗa ba, bishiya ce ta faɗa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa. To ya nuna ita wannan gaɓar kaɗai da ya ce bishiya ce ta faɗa, to ba maganar Allah ba ce, maganar waye? Bishiya. To ita kuma bishiya mece ce? Aba halitta ce. To shi kuma abin halitta da shi da duk ayyukansa sunansu ne ababen halitta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi halicce ku da ayyukanku. Da haka af'alul ibad ita ma makhluqa kama annal ibad makhluqun. Ina fata an fahimci wannan. Da haka ko Shehu Ibrahim bai fito ya faɗi wannan magana ba ƙarara, wannan shine lazumin maganarsa. Idan ka ce wata aya bishiya ce ta faɗa ba Allah ba, to ko shakka babu ka tabbatarwa da me Ƙur'ani cewa abin halitta ne, domin ka ce Ƙur'ani wani ɓangare nasa magana ce ta halitta. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa wafaqa al-jahma ala zalika al-mu'tazila. Mu'tazilawa sun goyi bayan Jahamu akan wannan maganar tasa. Ashabu Amr ibn Ubayd, wanda su kuma su ne almajiran Amr dan Ubaydu. Wa dhammu ilaiha bid'an ukhra, suka ƙara wasu bid'o'in na daban fil qadari ababan qaddara wa ghairihi da waninsa. Sai ce lakinil mu'tazila, sai dai su mu'tazilawa yaquluna suna cewa inna Allaha kallama Musa haqiqa, Allah ya magana da Annabi Musa da gaske, wa takallama haqiqa, kuma Allah ya magana da gaske, lakin haqiqata zalika indahum annahu khalaqa kalaman fi ghairihi. Sai dai suka ce abin da suke nufi da wannan shine Allah ya halicci zancen a jikin waninsa. To da haka wannan wanin sai ya zama cewa shi yayi magana ba Allah ba. Sai ce inna ma fi shajaratin, in ma fi shajaratin wa in ma fi hawa'i. Wai maganar da Allah ya yi da Annabi Musa, ko dai bishiya ya ce ta yi a madadin Allah ko kuma iska ce ta yi, wa in ma fi ghairi zalika ko wani haka, min ghairi ay yaquma bi zati Allah indahum kalamun wala ilmu. Saboda su a wajen su zatin Allah baya magana kuma zatin Allah baya da ilimi, wala qudra wala rahma, babu kudura kuma babu rahama, wala mashi'a wala haya, babu mashi'a babu haya. Ma'ana duk waɗannan sifofin Allah su a wajen su babu su. Wala shay'a min as-sifati, suka ce Allah bai da wasu sifofi gaba ɗaya. Sai ce wal jahmiyatu taratan yabuhuna bi haqiqatil qawli, su jahmiyawa wata rana sukan fito su fasa zancen a fili kowa ya ji. Fa yaquluna, su ce inna Allah lam yukallim Musa taklima, Allah fa bai yi magana da Annabi Musa ba, wala yatakallamu, kuma shi Allah baya magana. Wa taratan la yuzhiruna hadha al-lafza, Ibn Taymiyyah ya ce wani lokaci kuma su ma sai su saka ya ba sa fitowa qarara haka, lima fihi min ash-shana'a al-mukhalifa li din al-islam wal Yahudi wan nasara, saboda munin da magana take kunshe da ita wanda ta saba wa addinin musulunci, kai har yahudanci ta sabawa, hatta ma nasaranci ta sabawa. Ana nuna mun lokaci yayi, amma dai ga ɗaliban ilimi ku koma wannan mujalladin ku karance duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ya kawo misalai da yawa tun daga kan sahabbai inda aka fara tsallan baɗake da wannan magana, da irin yadda sahabbai suka jajirce wajen yaƙar ita wannan maganar har ta kawo zamaninmu a yau. Da haka Allah ka zama shaida, koyi da magabatanmu tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa sahabbai zuwa tabi'ai game da yaƙar miyagun aƙidu na taɓa Allah da cin mutunci gare shi da ƙasƙantarwa gare shi da zagi gare shi, muke sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana. Wallahi summa tallahi ya ƴan uwa, bala'in da ke cikin wannan aƙida ya fi dukkan wani bala'i da ɗan adam mai hankali yake iya tunanowa. Abu kaɗan ko aya ɗaya za ta nuna mana sharrin wannan aƙida. Ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa, ba ƙaramin bala'i ba ne, amma bai kai ba ka ce kowa Allah ne. Domin cewa Allah yana da ɗa, an raba Allah ɗin da wani, an yadda ɗan daban kuma Allahn daban. Amma fa wannan ce ake komai Allah ne, ku gane cikin komai ɗin nan da suke faɗa fa, akwai jaki, akwai alade, akwai komai na miyagun kamanni. Jaki, alade halittun Allah ne, kare halittar Allah ne, amma malaman aƙida suka ce a babin ladabi baka cewa Allah ya mahaliccin kare tare da shi ya halicce shi, baka cewa Allah ya mahaliccin alade, ya mahaliccin jaki, saboda ƙasƙancin waɗannan halittu ya fi ƙarfin ka jingina wa Allah su. Yanzu ku kalli Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya zo magana akan hannuwan Allah guda biyu, sai ce wakilta yadaihi Yamin. Shi Allah duk hannunsa dama ne, ba a jingina masa hagu. Bisa ga ka'idar alkhairu kulluhu bi yadayka wa sharru laysa ilayk. To amma wannan mugunyar aqida ta haifar da abubuwa da yawa na zagi da cin mutuncin Allah. Kaɗan daga cikin abin da Ibn Arabi ya taɓa faɗa, wata rana yana tafiya ya taka ƙasa ya ce ma'abudukum tahta qadami, ga Allahnku na taka. Saboda wulaƙanci, ka ce ga Allah a ƙasa ka taka. To wai masu bashi kariya, wanda duk waɗannan maganganun da su aka tara aka hukunta shi, sai suka ce ai da aka tona ƙasa wai sai aka ga zinare ne a wajen, wai yana nufin ai abin bautan mutane, ai mutane bautar zinare suke yi saboda rainin hankali. Da wayanmu ni na san wanda ya wannan ɗan haƙiƙa ne tun muna yara a cikin birnin Kano. Ban sani ba yana da rai ko bayi da rai, a nan unguwar mu ta Gwale. Lokacin nan zone 1, zone 1 nan barikin 'yan sanda, lokacin gidan mobile ake ce masa ko gidan burkutu, ana giya ana shan burkutu a wajen. Wallahi ya taɓa zuwa ya ɗauki giya burkutu a ƙwarya ya ce ga Allah zai shanye. Ubangiji madaukakin sarki ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. In an ce Allah kaɗai yana da ɗa, ga bala'in da yake kusan tunkara al'umma, to ina kuma a ce komai ma Allah ne, da kare da alade da jaki. Da aka saƙo na ƙarshe zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suke cewa ba su yarda da wannan ba, abu ɗayan biyu za ku yi inda gaske kuke yi. Waɗannan littattafan naku ku fito ku karantar da mutane su, su ji daga bakinku. Ku tabbatar da kun yarda da su ko ba ku yarda da su ba. Waɗannan maganganun da ake faɗa a littattafanku suke, ba ko shakka wallahi a cikin littattafanku suke. Amma idan kun ce ba a fahimta ba ko ba a ganewa, to ku ku fito ku karantar a fahimta a gane daga bakinku. To sannan Alhaji Mansur abin da ya faɗa, abin da babansa ya faɗa ne. Wa man yushabi abahu fa ma zala. Kyan ɗa ya gaji uba. Da haka wani ya fito ya ce ba za a yi wa Shehu Ibrahim haka ba, ba za a yi kaza ba, ka fi ɗansa saninsa ne? Wannan aƙida ta Shehu Ibrahim ce, tana cikin littattafansa, gashi har da hotunansa ƙarshen hujja. Ku fito ku ce wannan abin da muka karanta da shafi da komai da muka karanta ƙarya ne babu. Wannan ne zai nuna cewa da gaske kuke, ko kuma ku ce an yadda akwai amma Shehu Ibrahim ya yi kuskure, wanda wannan kuma shi ya zame muku kwartan uwa mai wuyar kamawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum. ‘Yan uwa, salamu alaikum. Allah ya saka da alheri. Malam Lawan, gashi laifin daɗi karewa, amma dai ga lokaci abin da ya mana. Insha Allah. Insha Allah. Bari mana. Yawa, salamu alaikum. ‘Yan uwa, alhamdulillah, lokacin da Malam Lawan yake karatu, muna da baki manya-manyan malamai. Akwai Sheikh Al-Hafiz, Malam Sheikh Al-Qasim Hotoro rahimahullah. Akwai gwani na gwanaye, barista, baristan baristoci, kuma ga kagwani, wanda shine insha Allahu za mu kirawo a gurguje, shi ma ya tofa abin da zai tofa. Amma kafin sannan, kun san ɗazu ban kirawo mana Sheikh Alkanawi, likitan mahaukata. Wato sai da na ga ya turo wani saƙo ya ce ya kamata abin da Malam Lawan ya faɗa, mu sa muryar shi babban jagoran mu ji ya faɗa. To shi ne na ce to tsaya mu sa, tunda shi ka san tafi da gidanka ne. Tsaya ku saurara.
ولم يبق إلا الله ولا شيء غيره فما ثم موجود وما ثم باعث. كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولها لب، من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله، فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا ذكر ورد في القرآن: لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير حتى فني في ذاته يجد ذكر لا إله إلا أنا. لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن هذا الإنسان يدعي الألوهية لنفسه، وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع نطقه كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم. والله تكلم لموسى بلسان شجرة: إني أنا الله. إن كان الله يقدر أن ينطق بلسان شجرة يقول إني أنا الله، فهو قادر على أن ينطق بلسان آدمي: إني أنا الله. وإذا حصل الفناء فعرف العبد أن لا إله إلا الله تبارك وتعالى، فهنالك التوحيد الخاص الذي هو مطلب الرجال. الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج.
To masha Allah, kun ji dai bayanin, amma dai insha Allah daga ƙarshe za mu ba Malam Alkanawi, zai zo yi mana sharhin abin da ya turo. Yanzu insha Allah a gurguje za mu ba wa Barista Ishaq, insha Allah zai daɗa dandake mana wannan jawaban. Kun san barista akwai ayoyi. To insha Allah za mu ji jawabi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke unguwar Gadon Kaya a cikin birnin Kano. A yau muna 15 ko? Muna 13 ga watan 6, hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don tattauna waɗansu abubuwa da kuma izgili da taka Allah subhanahu wa ta'ala da waɗansu mutane suke yi game da waɗansu munanan aƙidu da suka shigo mana. Mu sani asali abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, Allah da kansa ya bayani, ya ce: ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu quwwatul matin. Allah ya ce ba dan kuma muka halicci mutum da aljani ba sai dan ya bautata mana, ma'ana sai dan ya kaɗaita mu da bauta. Ba ma neman wani arziki a gare shi, ba ma neman ya ciyar da mu. Allah maɗaukin sarki shine mai azurtawa subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan za mu ga asalin abin da ya sa aka halicci ɗan adam shine don ya bautata ma Allah.
Kuma bautatawa Allah shine kaɗaita shi, shi ɗin Allah subhanahu wataala da bauta. Shi yasa idan muka duba za mu ga cewa duka annabawan Allah, manzannin sai dai turo, ya turo su ne da wato wani abu guda ɗaya, shine a kaɗaita shi Allah ɗin subhanahu wataala. Shi yasa da kansa ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ana kowace al'umma mun aika musu da manzo, abin da manzon ke gaya musu shine ku bautata wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Da haka Allah ya aiko da manzanni, kuma wannan manzannin abin da suka zo da shi shine kaɗaita Allah. Idan karanta cikin suratul A'raf, duka annabawan nan sai da Allah ya lissafa su tun da kan annabi Nuhu: laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Thamud akahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Madyana akahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Mana abin da suke cewa ku bautata wa Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Shi yasa ba yadda za ka kaɗaita Allah ka zama mai cikakken tauhidi sai ka kaɗaita Allah ta hanyoyi guda uku. Na farko rububiyarsa, ma'ana ayyukan Ubangiji sai ka kaɗaita su a ciki. Shi yasa Allah ya nassanta wannan cikin suratu Al-A'raf, ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Sai ce ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Bayan Allah ya faɗi shi ya halitta, sai ce kuma ku saurara, wannan halitta fa nasa ne shi shi kadai, haka gudanar da wannan halittar shi ma nasa ne shi kadai. Ashe tauhidul rububiyya me yake nufi? Ka yadda Allah ke halitta, shi kadai yake halitta, shi kadai yake mallakar halitta, shi kadai yake gudanar da al'amuran halitta. Sai ka kadaita wannan Allah a wannan. Kuma wannan tauhidin ka kalla hatta arna duk suna da shi. Wal in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. To daga nan sai ka kadaita Allah a cikin uluhiyarsa, cewa shine ba wanda ya cancanci a bautata masa sai Allah. Ma'ana duk wanda aka bautatawa bai cancanta ba. Ba wanda za a bautatawa da gaskiya sai Allah. Duk wanda aka bautata masa an bautata masa akan ƙarya ne. Shine waɗancan ayoyin da na ja da annabawa suka yi bayani. Sana kaɗaita Allah a cikin asma'ihi wa sifatihi. Wannan dogon bayanai ne. To idan mun kalli wannan, mu dawo kan tauhidul uluhiyya. In dai an ce ka kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, to wannan yana nuna cewa za a samu waɗansu wanda za su yi wannan da'awar, ko kuma wanda waɗansu za su yi musu wannan da'awar. Wani ya kira wannan da abin bauta, ko ya ce wannan ma abin bauta ne, ko wani abu kamancin haka. Wannan zai iya faruwa. Da haka Allah maɗaukin sarki na santa a cikin suratul Baqara sai ba da ƙa'ida ce faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Ma'ana duk wanda ya kafirce wa duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, yayi imani da Allah shi kadai, to wannan shine riko da igiya mai kwari wacce ba za ta katse ba. Ma'ana sai ka kafirce. Shi sa malamai suka ce kalmar shahada rukuni biyu gare ta. Tana da rukuni na annafiyu da kuma rukuni na al-ithbatu. Rukuni na farko shine la ilaha. Wannan din la ce nafiya lil jinsi, mana babu wani abun bauta kwata-kwata. Inda iyanan ne yaƙi da kada ka zama arni, ka ce kai kawai yaƙi da ka shine la ilaha, ba wani abun bauta. To dan kai wannan rukuni na farko kenan. Sai rukuni na biyu shine na ithbatu, shine illallah. Mana duk wani abun bauta sai ka ce masa ba abun bauta ba ne, baka yadda da shi ba, ba za ka bautata masa ba. Sai wa za ka bautatawa? Shine Allah. Shi yasa za ga Qurayshawa ko mutanen da Annabi ya rayuwa da su, a wani lokacin za ga cewa wato kamar ma sun fi wasu daga cikin musulmin wannan zamanin fahimtar kalmar la ilaha illallah. Domin lokacin da Annabi sallama ya zo ya kira su zuwa ga la ilaha illallah, mai suka ce? Sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan sai yake mai da abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya, lalle wannan abin mamaki.
To idan mun kalli wannan a matsayin foundation, to waɗannan da suke wannan maganganun na wahdatul wujud ko na hululi ko ma na menene da ko ma me suka kira shi, a ringa nuna mutane Allah ne, wane Allah ne, wane kaza ne. To wannan su ne suka kirkira ko kuma a'a daga asali suka samu? Bari mu buɗe magana ta da maganar Sheikh Ahmad Tijjani. Da dai Malam Adam ya ce a daina cewa Sheikh, ko ya ce Ahmad Tijjani kawai. A'a, bari babin abin nan a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 45 yayi magana cewa idan sami'tum anni shay'an, idan kun ji wani abu daga gare ni, faziluhu bi mizani shar, to duk abin da ku ji daga gare ni ku auna shi da mizanin shari'a. Fa in wafaqa fa'malu bi, in ya dace da shari'a to ku yi aiki da shi. Wa in khalafa fatruku, in ya saba kuma ku bar shi. Mizani da aka zaga da yawa daga cikin yan Tijjaniya suna cewa ai ga abin da Shehu ya faɗa. To ita kuma magana ai da awaci aiki ne ke tabbatar da ita. Wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la takirru lahum bidhaka. In kai magana sai magana ta dace, shin haka ne? Za mu auna wannan maganar da mizani na shari'a. Mu ba za mu ce wai adalci za a yi. Za mu karanta wannan maganar sannan sai mu mata, sai mu auna ta da mizani na shari'a, sai mu ga a shari'a wannan musulunci ne ko kafirci ne, daidai ne ko ba daidai ba ne. Amma ko da ta zama kafirci, ni ba zan ce kafirci ba ne, sai dai kuku hukunci. To da haka ya taho yana magana sosai har ya zo kan maganar walillahi yasjudu man fi samawati wal ard taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil guduwi wal asal. To sai yake cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghayri llahi fi adh-dhahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala, li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas wa tilka al-ma'budat kulluha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'budu wa tusabbihu kha'ifatun min saqwati jalalihi subhanahu wa ta'ala. Can ya ƙara gaba sai yake cewa kuma Allah ya faɗa game, zan fassara, Allah ya faɗa game da Annabi Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sai yake cewa wal ilahu fil lugha huwa al ma'budu bil haqqi, wa qawluhu la ilaha illa ana ya'ni la ma'budu ghairi, wa in abadan awthana man abadaha, wa in abadan awthana man abadaha fama abadu ghairi wala tawajjahu bil khudu'i wat tadallul li ghairi, bal ana al ilahu al ma'budu fihim. Dan tsaya iya nan gurin. Abin da yake cewa a nan, yake cewa bayan ya karanta wancan aya da ke cikin suratul Ra'd, sai yake cewa a dukkan wanda ka gani yana bauta, da mai bautar gunki, da mai bauta a coci, da mai bautar yana ganin Annabi Isa Allah ne yana bautata masa, da kowane irin abu kaga mutum yana bautatawa, to abin da yake cewa ko kaga yana mai sujuda, to a zahiri to ba abin da ya bautatawa, ba abin da ya wa sujuda sai shi Allah ɗin. Domin Allah shi ne wanda ya bayyana a cikin wannan abin da ake bautatawa. Da haka duk wanda ya ga ko da ga mutum ya gunki sujuda, ko ya yi wani abu sujuda, ko ma me yi wa sujuda, to wannan ba kowa yi wa sujuda ba Allah ya yi wa, ba kowa ya bautatawa ba Allah ya bautatawa, ba kowa ya tsarkake ba Allah ya tsarkake. To sannan abu na gaba da ya zo gurin maganar innani ana Allahu la ilaha illa ana, sai ya ce ma'anarsa shine la ma'buda gairi, babu wani abin bautatawa in ba ni ba. Kun gane me yake nufi? Duk ma wanda aka bautatawa to ba wannan aka bauta, ba wani abin bautatawa sai dai shi, ma'ana sai Allah din. Ko mai ga mutum ya bautatawa, ko mutum ya ga wani sujuda, to dai Allah ya bautatawa. Ko mutum ya sani ya sujuda, to dai Allah ya bautatawa. Muna gane? Sai ce la ilaha illa ana fa'budni. Sai ce yawa wal ilahu fil lugha, abun bauta a yare na Larabci, huwal ma'budu bil haqqi, shine abun bauta bisa cancanta.
Sai ce la ilaha illa ana. La ya'ani la ma'budu ghairi yawa. Sai ce wa in abadal awthana man abadaha, ko mai bautar gunki in ya bautatawa gunki to ni ya bautatawa. Fama abadu ghairi wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhalluli li ghairi. To yanzu abin da nake son ku fahimta a nan gurin, duk wani wanda aka bautatawa to wai Allah aka bautatawa, ko gunki ne ko ma menene, akwai wannan a shari'a? Dama wahdatul wujud, kawai abin da wahdatul wujud take nuna shine da Allah da sauran halittunsa duk ɗaya ne. Saboda suna da fahimta guda biyu, wayan suna ganin cewa Allah ruhi ne, sauran halittun Allah kuma su ne jikin. Wannan a cikinsu akwai wanda suke fahimtar wannan, duk mu nan gaba ɗaya jikin Allah ne, Allah shine ruhi, da haka duk wanda aka gani a cikin mu an ga Allah. Da Allah mun gane wannan. Akwai wanda kuma suke ganin a'a, ai halittu ma ba zai yi a hakika ne a same su ba, da haka duk wanda aka gani kawai Allah aka gani. To wannan shine ya faɗi wannan maganar. To kaga wannan maganar kuma ina ganin bata dace da shari'a ba saboda dalilan da za mu ambata. Idan muka kalli wannan mai littafin Jawahirur Rasail, ina jin a juz'i na 2 shafi na 10, wata magana ce guda ɗaya kawai yayi nake son na kafa hujja da ita sai na wuce. Yana yin doguwar magana da ya zo gurin wajen walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, sai ce cewa idan lam yadri wa halir rajulu malakun am la, id rubama yakunu malakan fi sifati rajuli, bal rubama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Ma'ana ubangijin halittu ma zai iya zama a surar wani. Wannan gashi na a cikin wannan littafin Jawahirur Rasail. To waɗannan maganganun da waɗansu ire-irensu, to menene mahangar shari'a? Shin Allah zai iya zama bawa ko bawa ya zama Allah? Wannan a dunkule wannan maganganun haka suke nufi. Dole sai ka bambance tsakanin ubangiji da kuma bawa. Dan a bambance wannan, wanda yafi kowa kima yafi kowa daraja shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ringa nassantawa a cikin littafinsa cewa annabi bawa ne na Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Fa awha ila abdihi huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakunu alayhi libada. Haka Allah ya ringa lissafa cewa annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne, dan ba wanda ya kai annabi kima da daraja. To annabi sai salama shi kansa ba za a ɗauke shi a matsayin ubangiji ba, ba za a ɗauke shi a matsayin abin bauta ba. Allah shi kaɗai shine abin bauta. Shi sa Allah ya ce walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Yace inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Haka Allah ya faɗa. Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Haka Allah ya ringa faɗa ayoyi da dama cewa shi daban kuma bayansa daban, kuma dole sai ka tsantsanto. Da haka abin da nake so mu duba shine wa'annan bayan Allah da suke fitowa suna yin wannan maganar, ai sun yi ƙalubale, sun ce a zo a yi muƙabala da su in ba wannan aƙidin da suke faɗa ba a cikin littafansu ba ne. To mu yanzu waɗannan yaran da suke ikirarin daga cikin kuske, masu irin wannan maganar da suke cewa daga cikin kuske, to abin da ya kamata ku yi shine dan Allah ku tattauna da su, ku kure su. Lokacin da Boko Haram suka fito suna cewa su suna daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Jafar Mahmud Adam ba yadda bai musu ƙalubale ba, ba yadda bai tsayar da su ba, inda bai tattauna da su ba. To mu ma abin da muke cewa shine waɗannan mu mun san daga cikin kuske. In dai da gaske ne ba yaudarar al'umma kuke ba, ku tattauna da su, ku kure su, kuma ku fito ku ce ba daidai suke ba.
Amma ba zai ba kawai sai sun zo sun faɗi magana sai ku ce a mu ba mu yadda da wannan ba, kuma sai mu duba cikin littattafan ku sai mu gani. To wannan me yake nufi? Me wannan yake nufi? Sannan abu na gaba, duk da an nuna mun lokaci zan yi wannan magana. Duk wani mutum da yake zuwa ya ce wai Najeriya wai ba ruwanta da addini, kanta ba wani addini da take yi, kamar yadda section 10 na 1999 constitution ne magana. Amma section 38 za ka yi. To musulunci yana da iyaka, yana da gurin da za ka same shi a shari'a ta Najeriya. Ai muna da kotun musulunci. Kotun musulunci wani lokacin sukan yi amfani da ayoyi da hadisai, amma babban abin da suka dogara da shi shine mazhabin Malikiya. Kuma wannan shine abin da aka declaring a case din wannan, a case din Alkama versus Bello, cewa applicable law in Nigeria shine Maliki law. Dan haka ba za ka zo ka ce wai Najeriya ba ruwanta da addini ba. In ka ce musulunci kake yi, to za a tambaye ka menene musulunci. Shine irin musuluncin da 'yan Najeriya suka gamsu da shi, musuluncin da ake gina shi akan Qur'ani da Sunna da fahimtar magabata da kuma fahimtar mazhabin Malikiya, ko kuma wani musulunci ka je ka ɗauko wanda yake rushe addinin musulunci. Domin wannan addinin naku musuluncin kwata-kwata bai yi kama da addinin musulunci ba, bai da alaƙa da musulunci. Duk wanda yake da wannan aƙidar, da abin da malamin ya faɗa da wanda na faɗa, duk wanda yake da wannan aƙidar ba musulmi ba ne, arne ne lamba ɗaya, wanda in ya mutu aka wutar jahannama zai ji. To da haka za a yi amfani da hukuma, ya kamata amfani da hukuma akan waɗannan masu fitowa filin suna faɗar maganganu, a je kotu da su, su zo su kare abin da za su kare, su ga abin da zai biyo baya. Wanda ya sa annabi da sahabbai a gaba yana zagi, ba yana da yancin addini ba? Amma ya aka yanzu yake a wani guri a dakace, a ɓoye, a ninke, a aje? Ya aka haka? To su ma wannan dole za su biyo baya. Shi sa dai kun ga mutum ya zo ya zagi annabi sallama, ko ya ce akan in ya zai iya take annabi, ko ya ce kaza, kakku mamaki. Haka addinin yake. Amma in ba addinin haka yake ba, mu muna so ku zo ku barrantar da kanku. Wallahi mu yau babban dai wanda suke danganta mana da shi shine Ibn Taymiyyah da irin su Ibn al-Qayyim. Su danganta mana su, ko mu duba mu karanta mu ga Ibn Taymiyyah ba daidai ya faɗa ba, wallahi sai mun fito duk da yaran, sai mun kalubalanci Ibn Taymiyyah. Ba wani malami da zai mana dodo. Shi yasa ba inda za ka karanta ka ji daɗi sai sunna. Saboda mu baka isa ka jirga mu ba. Kana faɗan ba dai ba za mu ce akar makalla a dai duba wannan karatun. Amma su kuma addinin su ba a tambayar shehi lima wa kaifa. Amma mu ba ruwan mu, zo ka tambayi lima wa kaifa, ka ji ruwan aya, ka ji ruwan hadisi. Muna ganewa? Da haka waɗannan mutanen a gurin mu mushrikai ne. Duk mutumin da yake haɗa Allah da wani to mushriki ne, kafiri ne. Kuma duk mutumin da yake mushriki ya mutu yana yi wuta zai je. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awaku an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wani gurin ya ce man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda hadarin shirka Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah kadai zaka bautatawa. Kai ba wani annabi da Allah madaukin sarki ya tara annabawa da yawa ya ce duk wannan fada za su yi shirka sai na sa su auta. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Wa salamu alaykum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, insha Allahu a gurguje, Malam ya koro mana ayoyi da dama waɗanda suke tabbatar mana da tauhidi kuma suke kore mana shirka. Insha Allah a gurguje zan kirawo a Dr. Abdulkadir Kazaure dan shi ma ya zo ya gaya mana nasa. Amma kafin nan wajen, bisa ga ayoyin da malam ya kawo, abin da zai bamu mamaki da malam yana koro waɗannan ayoyin, sai na lura a cikin Alkur'ani, ‘yan uwa, Allah ya maimaita shi ɗaya ne, shi ɗaya ne, shi ɗaya ne wurare da dama. Ya ce abun bautakku ɗaya ne, abun bautakku ɗaya ne. Idan ka shiga cikin Alkur'ani, wahid ya maimaitu so 18, ya maimaitu so 18. So 11 Allah ne ya kirawo kansa ya ce shi ɗaya ne. Ya ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innamallahu ilahun wahid. Yace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sai ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Yace qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balag a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahidun. Yace hadha balagun linnas waliyunziru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid. Yace wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Yace qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama huwa ilahun wahid. Duk waɗannan Allah yana ta maimaita mana shi ɗaya ne, shi ɗaya ne, shi ɗaya ne. Amma wani ya zo da taurin kai ya ce wai allolin suna da yawa, kowa Allah. Haba malam, dan Allah mu an mana adalci? Wallahi ba a yi mana adalci ba. Shi yasa muka ce ba za mu yadda ba. Allahn da muke bautatawa, Allah ya maimaita ya kuma maimaitawa a cikin Alkur'ani, ya ce shi kaɗai ne abun bauta, shi kaɗai ne abun bauta. Wani ya zo ya ce shi Allah ne, wannan ya ce wani Allah ne, wannan ya ce wani Allah ne, kuma ku ce a cikin addini? Wallahi wannan ba ta sabu ba. Allah ya kiyaye mu da wannan mummuna aqida. To ga malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci na daren Litinin 14 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya dace da 15 ga watan 12 shekara ta 2024. Ni zan buɗe wannan magana tawa da magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda ya wannan maganar a littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 357. Ya ce walaula anna ashaba hadha alqawl, yana magana akan waɗanda suke ɗauke da irin wannan aqida ta wahdatul wujud, masu cewa komai Allah ne. Yace walaula anna ashaba hadha alqawl katharu wa dhahab wa dhahab, ya ce da irin masu waɗannan maganganu a ce za su yawaita kuma su bayyana, ya ce lam yakun bina haja ila bayani fasadi hadhihi al-aqwal, ya ce ba mu da wata buƙata da za mu tsaya wajen bayyana irin munin waɗannan maganganu.
Yace wa idahi hadha dalal, da kuma bayanin irin wannan bata din. Ashe yanzu lokaci yayi da duk wani malamin sunna ya kamata ya fito ya faɗi ɓarnar wannan aƙida ɗin da kuma ɓatan wannan, ba magana wani mujamala. Lokaci yayi, lokaci yayi kowane malamin sunna ya fito ya zama karatunsa shine akan wannan aƙida, har sai Allah ya nuna mana ƙarshenta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga cikin sunan nashi wanda Imam Albani ya inganta wannan hadisin. Yahudawa sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ya ubangijinka yake? Sifanta mana ubangijinka. Manzon Allah aka tambaya yayi bayani wane ne Allah, wane ne Allah? Annabin Allah me ya ce game da Allah? Kafin manzon Allah yayi magana sai Allah madaukakin sarki ya saukar da sura sukutum wacce take bayanin wane ne shi. Shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana ka ce da su huwallahu ahad, Allah shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal, ɗayantakan da ba a tunanin yana da nabi. Wala Allah da an ce wahid sai a yi wani tunani, amma ahad ba yadda za a yi tunani yana da nabi. Shi dai Allah ɗin shi ne as-samad, wanda duk wani mai buƙata yake tunkarar buƙata zuwa gare shi, kuma in ka kai masa buƙata zai iya biya maka ba tare da yayi nadama ko ya rasa ko yayi asara ba. Sannan allazi lam yalid wa lam yulad, sai ya kore wa kansa usul, ya kore wa kansa furu, ya kore wa kansa hawashi. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani tsari ko kini ko kama. Wasu malaman suke cewa Allah ya kore wa kansa waɗannan abubuwa guda uku ne domin ya nuna maka shi kaɗai shi yake da dama ya biya buƙata. Ba wani wanda ya isa ya bashi shawara wajen biyan buƙata, ba wani wanda ya isa ya hana shi biyan buƙata, ba wani wanda ya isa ya tambaye shi kafin ya biya buƙata. Domin waɗancan ɓangarori guda uku suna taimakawa a samu matsala da ‘ya'ya da iyaye, to Allah baya da su. Kaga kenan nan Allah ya sifan ya faɗa mana wane ne shi kaɗai ne, Allah ba shi da abokin bauta. Amma irin wannan lokacin sai ka samu sun zo suna da'awar komai Allah ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da cewa a Majmu'u Fatawa mujalladi na 2 shafi na 132 ya ce alqiyamu ala haula ay ahla wahdatul wujud, tsayuwa a kansu da bayanan barnarsu da ƙoƙarin kawar da ita, ya ce min a'zamil wajibat, min a'zamil wajibat. Yace yana da mafi girman abin da ya zama wajibi ne al'umma musulmi su tashi su tunkari wannan aqida din. Yace li annahum afsadul uqula wal adyan, afsadul uqula wal adyan, domin su suna lalata hankulan mutane, suna lalata addinin mutane. Shi yasa duk wanda yake da wannan aqidar za ga yana kan addini ba daidai ba, kuma za ka same shi ko dai mahaukaci ko mai kama da mahaukata. Kuma yanzu ku duba ku wannan haka ne, duk waɗanda suke da wannan aƙida ko dai mahaukata ko masu kama da mahaukata. Ba yanzu ga wani ɗan kwamidi ya bayyana ba, attalili ta ga zuci. Ana tsabar mahaukaci ne, bai san me yake ba, saboda ya sha wannan aƙida ta yi masa yawa. Ga wannan ɗankan da yake ko na anti ko ɗan anti, kaga ta alamar mahaukata ne, saboda wannan aƙida ta ɓata musu hankalinsu, ta ɓata musu tunaninsu, sai suka zama mahaukata, ba su da nutsuwa. To amma wannan abin da ake gani kamar hauka ana dariya, wallahi bai kamata ya zama abin dariya ba, domin a haka abin yana yawo tsakanin mutane. Ka san ita ƙarya in ka saba kana yawan maimaita ta, to sai ka sa waɗansu kokwanto a kanta. Wani malamin yana ba mu misali, ya ce da wani zai zo ya same ka yau ya ce wane idanuwanka sun koma ƙeyarka, abinda za ka ci za ka ci kai mahaukacin banza ne. Gobe ya dawo ya ce wane ka duba idanuwanka suna ƙeyarka, za ka ce kai mahaukaci ne. Jibi in ya dawo ya sake dawowa ya sake dawowa, sai ka fara kana haka ka ko gaskiya yake. Kuma ga idan fa, amma sai kai haka. Me yasa? Saboda maimaita abin da yake. Shi yasa yanda ba sa gajiya suna maimaita wannan barna din, bai kamata malaman sunna su gajiya akan haka ba. Ya kamata duk karatun malaman suna zai koma kan tauhidi, kan tauhidi, kuma kan tauhidin inda hali a koma tsohuwar izala ta farko.
Kafirta duk wani wanda yake da irin wannan aƙida shine gaskiya, kamar yadda su mallam suka gaya mana, su barista, saboda mummunar aƙida ce, za ta iya zama sanadiyar duk shiga matsalolin da muke ciki a yanzu, a ce komai Allah ne. Shekul Islam ya ci gaba da cewa hum yas'auna fil ardi fasada, su mabarta ne a bayan ƙasa. Yace wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane bin Allah. Yace fadararuhum fid din, ya ce kaga cutar su a cikin addini a'azam man yufsidu ala almuslimina dunyahum wa yatruk dinahum. Yace wallahi yafi girma akan wanda zai bata wa musulmi wani al'amarin su na duniya ya bar addininsu, gwara wanda zai bata maka rayuwar duniya ya barka kai addininka da sharrin irin waɗannan mutanen. Yace ka quta'i tariq, kamar masu tara hanya, barayi, yan fashi, haka suke. Yace fa dalaluhum wa idlaluhum a'azam min an yusaf. Ibnu Taymiya yake cewa batansa da batar wasu, wallahi ba za a iya sifanta maka abun ba, za ka sha mamaki. Sun batar da mutane da yawa, sun halakar da mutane da yawa. Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wata rana an tambaye shi, aka ce da shi: ar-rajulu yasum wa yusalli wa ya'takif ahabba ilayk aw yatakallam fi ahli al-bid'ah? Yace mutum ne yana azumi, yana sallah, yana itikafi, shi yafi soyuwa a gare ka ko su munana? Me Imamu Ahmad ya amsa? Faqala, sai Imamu Ahmad ya ce: idza qama wa salla wa atakafa fa inna ma huwa li nafsihi. Yace idan ya tsaya yayi sallah, yayi itikafi, yayi azumi, kansa yawa. Yace wa idza takallama fi ahli bid'a, ya ce fa inna ma huwa lil muslimin. Yace amma duk malamin da ya tashi ya bayani akan bid'a da barnar bid'a da rusa bid'a, ya ce wannan yana magana ne ga musulmi, ma'ana yayi ne dan musulmi gaba ɗaya. Imam Ahmad ya ce hadha afdal. Yace malami yayi ta wa'azi akan bid'a, yana faɗakar da mutane, yana wayar da kai, ya ce shi yafi a gurina da a ce ya tsaya ya koma gefe yana ta ibada ko yana sallah. Gabar magana ta biyu, akwai manya-manyan malaman da suka gabata wanda su ne suka assasa wannan muguwar aƙida ɗin. Daga cikinsu akwai Abu Hamid al-Ghazali, wanda ya rasu shekara ta 450. Na biyunsu akwai Muhammad ibn Ali ibn Murshid al-Hamawi, wanda aka fi sani da Ibn al-Farid, wanda aka haife shi al-Qahira, ya rasu shekara ta 633. Na uku akwai Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Hatimi al-Ta'i al-Mursi, wanda sufiya suke kiransa da Ash-Shaykh al-Akbar, wanda ake kiransa Ibn Arabi, ba Ibn al-Arabi ba al-Maliki, wannan Ibn Arabi wanda ɗazu na ji mallam yayi magana a kansa, wanda ya rufe shekara ta 500 da 638. Na huɗu akwai Abdul Haq ibn Ibrahim bin Muhammad ibn Saba'in al-Mursi, wani tantirin wanda yake ɗauke da irin wannan guba ɗin, wanda ya rufe shekara ta 669. Na biyar Abdul Karim bin Ibrahim bin Abdul Karim al-Jili ko al-Jilani ko Jailani, wanda ya rufe shekara ta 876. Na ƙarshe shine Abdul Ghani ibn Ismail ibn Abdul Ghani ibn Ismail ad-Dimashqi al-Hanafi an-Nabulsi, wanda ya rufe shekara ta 1050. Duk waɗannan waɗanda na ambata suna daga cikin manya-manyan da suka gabata, suka kafa wannan aƙida, suka ɗaure mata gindi, suka yi rubuce-rubuce a kanta. Ya bayan Allah, na ji wasu malaman da suka gabata kamar suna ɗan wani rufa-rufa. Duk wata ɗariƙa tana ɗauke da wannan aƙida, ko sun so ko ba su so ba, ko sun sani ko ba su sani ba. Da suke cewa su ba sa ɗauke da ita, ai maganin ka ce ba ka ɗauke da wannan shine ka daina ɗariƙa. Amma in dai kai ɗan ɗariƙa ne, to kana ɗauke da wannan tun daga ɗariƙar ƙadiriyya, naqshbandiyya, khalautiyya, hatmiyya, shadaliyya, Tijjaniya, duk suna ɗauke da wannan aƙida. Kuma littattafansu cike suke da magana akan wannan wahdatul wujud din. Shi yasa wani malami yake cewa fa tasawuf mahama ta'addad turuq, sufanci duk yanda ya zama yana da hanyoyi da dama, ya ce sufanci mazhabun wahid, sufanci mazhaba ɗaya ce. Mecece mazhaba? Yas'a ila ghayati wahdatul wujud. Abinda duk wani sufanci yake so ya kai ka gare shi shine wannan aqida. Kowane irin sufanci ne, ƙarshe abin da yake so ya kai shine wannan aqida din. Aqidar me shine? Annallaha ta'ala wal alam shay'un wahid, cewa da Allah da duniya gaba ɗaya abu ɗaya ne. Wannan shine ƙarshen abin da sufanci zai kai gare shi kenan.
Shi yasa Ibn Sab'in din yake cewa Allahu faqat huwa al-kullu bil mutabaqa. Wannan da bakin wannan babban malami ya rubuta a cikin littafinsa. Shi yasa suna da wani istilahat. Wannan istilahat na sufaye ne. Duk inda ka ji su to suna ɗaukar ma'ana komai Allah ne, ko suna ɗaukar ma'ana wahdatul wujud, ko a ce maka at-tauhid, ko al-mushahada, ko ash-shuhud, ko al-fana, a ce wani yayi fana'i, ma'ana wani ya zama Allah, ko al-haqiqa, ko al-jam'u, ko jam'ul jam'i, ko at-tahqiq, ko al-ihsan. Duk wannan idan suka faɗi wannan suna nufin ma'ana guda ɗaya, shine mai komai Allah ne ko kuma kowa Allah ne. Saboda haka wani daga cikin malamin su Ahmad al-Mustaghanimi abin da yake cewa, yake cewa anna ahlat tauhid, suwa ahlat tauhid su ne masu wannan wahdatul wujud din. Yace humul ladina qalu la mawjuda fil haqiqa illa Allah. Yace duk wani wanda ya da tauhidi su ne wanda suke da ra'ayin babu wani abu a duniyar nan sai Allah, duk abin da ka gani Allah ne. Wannan aqida su ce kuma haka suke faɗa. Yace fa haula'i, ya ce humuz zatiyun al'arifuna al-muwahhiduna, ya ce wa ma siwahum ghafiluna lam yadhuqu ta'ama at-tauhid. Yace duk wanda yake ɗauke da wani abu koma bayan wannan, wannan rafkananne ne, bai san menene tauhidi ba, bai dandana tauhidi ba. Ya bayan Allah, wannan shine aqidar su. Menene abin da ya zama wajibi akan mu? Abin da ya zama wajibi akan mu kusan abubuwa ne kamar guda huɗu zan ambata, saboda malamai da yawa sun ambata. Abu na farko, wajibi ne mu zama masu yi wa juna nasiha. Abin da ake nufi da nasiha shine mu faɗa wa mutane abin da yake daidai, mu faɗa wa mutane abin da ya dace akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin Alƙur'ani da haƙƙin musulmi da haƙƙin gama gari gaba ɗaya. Wannan shine nasiha. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne mu ba wa Allah, abin da yake haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa manzon Allah, abin da yake haƙƙi ne na littafin Allah ba littafin Allah, abin da yake haƙƙi ne na bayin Allah ba wa bayin Allah. Kar mu yadda mu zama masu cakudawa, kuma kar mu rena wannan aqidar, mu yi wasa da ita. Wajibi ne mu karantar da ƴaƴan mutum suna ƙanana haƙiƙanin wane ne Allah, domin abin da yake faruwa kenan. Sannan mu daina barin ƴaƴanmu suna ɗaukar wannan waƙe-waƙen da ake a matsayin wasa, har ka bari yaron ka iya yana rera, wannan ba daidai ba ne. Ka ji ana karanto sunayen shehu ne ana dariya, har mutum ya haddace amma bai iya ya san sunayen sahabban manzon Allah ba. Kuma mu yanzu ƙasar nan ya zama yayi ne, ba magana ake ta karatu ba. Da wani ya fito yana barnarsa sai ya zama abin gayyata. Yanzu shi wancan attalilin ya zama abin gayyata shi, gayyata shi ake garuruwa, ko me zai je faɗa, me zai je ce? Kaga barna da ƙarya, wasu ma abin har burge su yake, har abin ɗin su yake. To hanyar da za mu magance wancan shine mu tashi mu karantar da al'umma hakikanin wane ne Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, wajibi ne mu tsaya wajen umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga aikata mummunan aiki. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wajibi ne a samu wasu daga cikin mu su tashi su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, suna yin hani daga aikata mummunan aiki. Wannan shine rabo. Amma babu yadda za a yi ana zagin Allah, ana cewa kowa Allah ne, kuma a yi shiru wai saboda jin tsoro, ko dan a ɓata ka, ko dan a ci mutuncinka. To menene amfanin rayuwarka? Me ka zo yi duniya? Me ka zo yi duniya? An taɓa Allah ka yi shiru, me ka zo yi? Me amfanin rayuwarka? Rayuwarka ba ta da amfani. Duk lokacin da aka taɓa Allah, wajibi ne ka fito ka kare gwargwadon abin da zaka iya da shi. Wannan shine ka'ida. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ashe dole hukuma ita ma ta shigo ne, domin wannan munkari ne. Dole hukuma ta shigo, kamar yadda barista ya faɗa, a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa inkaru hadha al-munkar as-sari fi kathirin min al-muslimin aula min inkari din al-yahudi wan nasara alladhi la yadullu bihi al-muslimun, la siyama wa aqala haula sharru min aqwali al-yahudi wan nasara, fayajibu bayanu ma'anaha wa kashfu maghzaha liman ahsana dhanna biha. Ibn Taymiyyah aka tambaye shi akan inkari irin wannan aqida, sai ce inkarin irin wannan munkarin wanda yana nan yana yawaita tsakanin musulmi, ya ce wallahi shi yafi dacewa fiye da inkarin addinin Yahudawa da Nasara. Domin ka san damun wannan ƙarya ne, ba a cikin musulunci suke ba. Wannan ko yana nan yana yawo a cikin musulmi. Yace waɗanda musulmi da wahala su ɓata Akan wannan addinin nasu. Yace musamman ma wa irin wa'annan maganganu sun fi sharri fiye da maganganun Yahudawa da Nasara. Yace to wajibi ne a tashi a yi bayanin irin wannan barna, a bayyana daga ina take kuma ina ta fito kuma menene makomanta. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Abu na uku shine wajibi ne mu karantar da mutane haƙiƙanin ilimi na shari'ar musulunci, a fito da mutane ilimi na gaskiya, ilimi na aƙida, a dawo da karantar da tauhidi, a dawo da karantar da aƙida. Wannan shine ka'ida. Bai kamata malamai sun san aƙida, sun san tauhidi, sun san wannan barna, su yi shiru saboda wani abu na duniya. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Shi wajibi ne a fito ai bayani. Abu na huɗu, wajibi ne kuma mu fito mu ga mun kare wannan tauhidi da duk abin da muke da shi. Ya zama project ne a gare mu. Kamar yadda Abu Lahab ya sanya project na musamman don ya rusa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Masad, mu ma ya kamata mu sanya project don mu rusa wannan aqida, mu raya aqidar tauhidi. Wannan wajibi ne. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa fa kashfu awrati haula wa bayani fada'ihim wa fasadi qawa'idihim min afdalil jihad fi sabilillah. Yace bayyana barnar waɗannan mutanen da tozarta al'aurarsu da fito da abin da yake gaskiya, ya ce wallahi yana daga cikin mafificin jihadi saboda Allah. A ƙarshe ana wannan mun lokaci yayi, ya bayan Allah, wannan aqida tana da tasiri akan tauhidul uluhiyya, tana da tasiri akan tauhidul rububiyya, tana da tasiri akan tauhidul asma'i was sifat. Duk tana tasiri akan wannan, tana tasiri akan tauhidi gaba ɗaya. Wajibi ne mu dawo da karantar da tauhidi saboda mu taimaki kanmu da al'ummarmu wajen fitar da su daga wannan mummunar aƙida. Allah ya fitar da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Malam yayi magana ɗazu, mun sanya wani audio wanda kowa ya ji na larabci ne, kuma sai yanzu malam yayi magana mai muhimmanci, yake cewa wannan aƙidar tasu ce, ba wani ɓoye-ɓoye. To don mu gazgata cewa tasin ce, yanzu ina ɗauke da wani bidiyo ne na wani dakta, sunansa Dakta Al'azhari, wato yana daga cikin manya-manya a cikin wannan ɗariƙa ɗin. To ya furta da kansa, ya yi bayani, tsaya na sa mana don ku ji daga bakinsa, don waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To ga abin da yake cewa.
Ya zauna a gabana ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shi ne muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko wayannan abubuwan ya faɗa ya saki. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta. Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mu, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, na san su, duk mai saurara ya san.
Kun ji? Yan uwa, eh? Salamu alaikum. Yan uwa, kun je abin da yake ko? Yace shi ya san malamansa waɗanda yake tare da su suna da aƙida kowa Allah. Yace amma ba sa faɗa a cikin jama'a, sai dai idan sun keɓe da kai a ɗaki za su ce tabbata kowa Allah ne. Sai yake cewa da Allah a yi adalci, idan malaminka ya gaya maka kowa Allah ne a ɗaki, kai kuma ka zo ka faɗa a jama'a, ka ci amanarsa ko baka ci amanarsa ba? To shi abin da an ci amanarsa, tunda ai a sirrance ya gaya maka, malam alkalami, a sirrance ya gaya maka. To alhamdulillah, insha Allah a gurguje za mu kirawo babban malaminmu Alhafiz Al-Sheikh Alqasim Hotoro, insha Allah zai zo ya yi mana wahda gobe, sannan kuma sai mu saurari sauran abubuwa insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى شيني الله wanda shi yasa ya kaɗaita da halitta ta fuskar samar da abin da babu shi ya zanto samamme. Ya zama na akwai alkhaliq wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala, akwai almakhluk wanda yake abin halitta. Tsakanin alkhaliq da almakhluk akwai abin da ake ce masa al'ibada, wato bauta da ake samu daga wanda yake abin halitta zuwa ga wanda yake mai yin halitta, shine Allah subhanahu wataala. Da haka za mu ga Allah yake cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Shin yanzu wanda yake yin halitta zai zama kamar wanda baya halitta? Ma'ana cewa abin da aka halitta da mai halitta a ce sun zama abu ɗaya, wani Allah ya koma Allah, Allah ya koma shi, ba zai yi ba. Haka kamar inda Allah ce fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan yadhra'ukum fi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Anan ya bayyana cewa shine mai halitta, mai halittar sammai da ƙasai da jinsi na dangogin ababen halitta cikin dabbobi da sauran ababe. Ƙarshe sai ce babu wani abin da yake kama da shi subhanahu wataala. Fil rububiyya wa fil uluhiyya wa fil asma wa sifat. Haka inda ya ce rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Nan ma yayi bayanin cewa shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Saboda haka ka bautata masa, kuma ka jure ka jajirce wajen haƙurtar da kanka kan wannan bautar da za ka yi ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shin ka taɓa sanin wani wanda yake takwara abin daidaitawa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala? Amsa babu. To tunda bayi lalle ba su suka halicci kansu ba, kuma ba su zanto haka kawai suka samu kansu ba, lalle kenan akwai wanda ya halicce su. Kamar yadda Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. To wanda ya halicce su nan shine Allah subhanahu wataala. Da haka Allah yayi nuni kan cewa lokaci ya shuɗe tsawon zamani, amma daga baya sai Allah ya samar da shi ta fuskar halittarsa, inda yake cewa hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Tu na ainihin halitta sai ya ambaci batun bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautatawa Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku, kuma ya halicci waɗanda suke gabaninku. To wannan yana nuni kan cewa Allah subhanahu wata'ala lalle shine Allah, ba shi da wani abokin tarayya. To ina batun kuma a ce wani Allah ya zama Allah, Allah ya koma waninsa subhanahu wata'ala. Wadda wannan ita ce manufa da Allah ya turo dukkanin manzanni da annabawa don su isar da ita zuwa ga bayi na Allah subhanahu wata'ala, shine tabbatar da kaɗaituwar Allah ne. Kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. Kace da su wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga kadaita Allah subhanahu wataala ala basiratin, bisa ga haske na ilimi, bisa ga haske na shiriya, ana ni da dukkan wanda ya bi ni, tsarki ya tabbata ga Allah, ban zanto daga cikin masu taranya Allah da waninsa masu yin shirka. Kaga a wannan aya Allah ya nuna cewa manzon Allah da dukkan wanda yake kan tafarkinsa, to aikinsa yana kewayawa ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine at-tauhid, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, gashi wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Abu na biyu kuma shine al-ittiba, wato riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ana wa man ittaba'ani. Tsayar da tauhidi da tsayar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, to da wannan al'umma take tsayuwa, take daidaita, kuma take tsira duniya da lahira. Wanda shine ma'anar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah, shine kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati, kuma wa anna muhammadan rasulullah, ana wa man ittaba'ani, alittiba. Dole ka bi tafarkin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tafiyar da addini a kansa. Inda babu manufa ta turo manzon Allah dan ayi koyi da shi, ayi riko da sunnarsa, to Allah yana da ikon da zai iya saukar da alkur'ani din haka kawai. Kowanne cikin bayi Allah ya kimsa masa yanda zai gane alkur'ani. Amma sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da shi wannan alkur'ani a matsayin wahayi domin yayi bayanin shi alkur'anin ya yake, domin shi ne yafi kowa sanin Allah cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi yafi kowa sanin me Allah yake nufi da shi alkur'ani, domin shi aka saukarwa. Kamar yadda Allah ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sannan manufa ta gaba sai Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Dan ayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi yasa a wani wuri sai Allah ya ce shi yake yin kira ɗin, domin nuni akan cewa kiran da dukkanin manzanni da annabawa na Allah suna yi ne da umarnin Allah ɗin subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. To wannan nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam babban abin da ya zo tabbatarwa a ban ƙasa a matakin farko shine kadaita Allah da buta, korewa Allah dukkan wani abin tarayya. Shi yasa za mu ga hadisu Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma na batun Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, Wanda yake fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, da manzo Allah ya tura shi zuwa ga al-Yaman, sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Lalle zanto farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine shaidawa babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah subhanahu wataala. A wata ruwaya fi sahih al-Bukhari bi lafazin akhar, ila an yuwahhidu Allah azza wa jal, zuwa ga su kadaita Allah da bauta shi kadai. Domin kadaita Allah da bauta da ainihin bayar da wannan bautar bisa da yadda manzan Allah ya yi bisa karantarwarsa, to da wannan ake tsira, da wannan ake kuɓuta. Shi yasa duk yayin da bawa ya yi bauta da shirka, bautar ta zanto mai rushashiya. Wannan shirkar babba ko karama, ashirkul akbar am shirkul asghar, wannan bautar ta rushe. Kamar yadda Allah ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kuma haka ya zo hadisi fi sahih Muslim wa fi Sunan Ibn Majah min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya ce ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. A lafazin al-Imam Ibn Majah fi Sunan, fahawa lilladhi ashraka wa ana minhu bari. To haka in an yi wannan aikin ba tare da shirka ba, sai zanto akwai bidiya a ciki, to nan ma wannan aikin ya zanto mai rushashe, ba za a karɓa ba. Kamar yadda yake min hadisi Aisha radiyallahu anha fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim, manzo Allah ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. A wata ruwaya a littafin Sharh Sunna lil Imam al-Baghawi bi lafazin akhar, man ahdasa fi dinina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ma'ana idan aka samu bid'a, to wannan aikin naka ya rushe. Shi yasa al-fuqaha suka fidda ka'ida fiqhiyya cewa ash-shari'a mabaniyatun ala aslayn huma al-ikhlas wal mutaba'a. Dole sai an samu al-ikhlas, tsantsanta Allah da bauta da kore masa dukkan wani abokin tarayya, kuma a samu tsantsar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa muke da tauhidul ma'budi, kadaita abin bauta wanda shine Allah subhanahu wataala. Muke da tauhidul matabu'i, kadaita abin bi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzon Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wataala, da kuma abin da manzan Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin. Saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin 'yan ɗariƙo, batun cewa komi Allah ne. Komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunnansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wataala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wataala. Don haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yanda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ce. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya akai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari, Mai littafin Kitabul Qabas da Al-Masalik da Ahkamul Qur'an, Aridatul Ahwadhi da Al-Awasim min Al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi wanda kaga ce masa suke mai Ashehul Akbar, wato ashehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin Lata'iful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai ke cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine.